Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa a yau 24 ga watan Ramadan daga nan Al'afaf Media. Hadisin mu na jiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa idan watan Ramadan ya shigo za a buɗe ƙofofin aljanna, za a rufe ƙofofin wuta, sannan kuma za a kulle kangararrun shedanu. A nan sai malamai suke cewa ashe kenan lallai ɗan adam musulmi ya kamata ya samu ƙuduri a zuciyarsa na cewa akwai shedanu, akwai aljanu a cikin halittar Allah Maɗaukakin sarki, kuma a cikinsu akwai waɗanda suke nagartattu, waɗanda suke masu biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda kuma akwai waɗanda suke kangararru ne masu bijirewa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka sai ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan shedanu daga cikin aljanu wanda suke masu cutarwa ta hanyar riƙo da hanyoyi ingantattu da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo da su, wanda aka tabbatar da cewa suna ba da kariya daga wannan illatuwa ta waɗannan kangararrun shedanu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.